أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhaban da lale da sake haɗuwar mu a wannan shiri na mai tarin albarka, wato mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Kamar yadda muka saba a kullum kuma a kowane lokaci, mukan gayyato muku malamai daga sassa daban-daban na gabatar da wannan shiri mai tarin albarka. Yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman mu, a Sheikh Salisu Salihu Suleiman Funtuwa, wanda da'iya ne kuma ɗalibi ne kuma malami ne a wannan ƙasa tamu ta tarayyar Najeriya. Malam, muna maka sallama irin ta addinin musulunci, muna maka kuma marhaban da lalai da halattar wannan guri na mai tarin albarka. To masu kallon mu da sauraron, Malam Salihu ba wai Salisu ba bako ba ne ba a guraren mu, wanda yake sananne ne, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ne wanda ya yi karatunsa na digirinsa na farko a Jami'atul Ifriqiyyah Alamiyya da take Sudan, wanda ya yi karatu a ɓangaren nazarin shari'ar musulunci daga shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2004. Sannan kuma malam ya dawo Najeriya ya ɗora karatunsa na digirinsa na biyu a ɓangaren shari'a, wato a University ta take ma'ana Zaria, ABU Zaria kenan, wanda yanzu haka malamin yana can, kuma sannan malamin yana karantarwa kuma limami ne a masallatai da suke ma'ana garin Funtuwa. Algabata malam, babban abin da muke buƙata mu tattauna a wannan haɗuwa tamu matsala ce wata take ma'ana babba. Abin da nake nufi da babba, shakhsiya ce babba, wato sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, wanda mun sani in ka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan al'ummar babu wani ɗan adam mai daraja da falala da ɗaukaka, mu dai a ƙida mu ta Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda muka gada tun daga ma'ana sahabban manzon Allah, babu wani mai falala mai daraja mai ƙima irin sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Baki ɗayan ka ɗauke al'ummar duniya ma, baki ɗaya ka ɗauke annabawanta da mursalanta, to ba wani mai daraja kuma da zai biyo bayan annabawa irin sayyidina Abubakar. To shine muke son kaɗan mana bayani waye sayyidina Abubakar, domin mu san matsayinsa, mu san ƙimarsa, mu san darajarsa. Ka san babu yadda za a yi ka iya ba mutum daraja da ƙima sai ka san shi. Rashin sani kuma komai zai iya faruwa. Za ka iya tawaye masa daraja, za ka iya masa watsi ma da wannan daraja, komai ma za ka iya akan shi, akan me idan baka san waye ba. To saboda haka akwai buƙatar ka fito da al'umma waye sai na Bakar, Allah ƙara masa yadda, cikakken sunansa da nasabarsa da alkunyarsa da haihuwarsa da usararsa baki ɗaya. Ina maka fatan alkhairi, kuma Allah ya maka jagora ya datar da kai insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, masu saurare, kamar yadda malam ya gabatar da cewa matashi da za mu tattauna, maudu'in da za mu tattauna a wannan zama mai albarka shine magana game da babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ƙara masa yarda, wato sirar shi, tarihin shi, shine Abubakar radiyallahu an. Kamar yadda muka sani al'ummar musulmi, sanin tarihin zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman ma zamanin halifofi shiryayyu, yana daga cikin manyan-manyan abubuwan da suke ƙara ƙarfin imani, suke haska ƙwaƙwalen musulmai, suke haska zukatan musulmai, suke haska hanya miƙaƙƙiya wadda za a bi a ci nasara a kai ga shiga aljanna. Kamar yadda malam ya gabatar cewa zan fara da sanin waye Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Cikakken sunan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine Abdullah ibn Uthman ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taimin ibn Murra Ibn Ka'ab Ibn Lu'ay Al-Qurashi At-Taimi, wanda ana mashi alkunya da Abubakar, wanda alkunyar babansa shine Abu Quhafa, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa alkunyata Ummul Khair Salma binta Sakhrin, wato sunanta kenan, Ibn Amir. Ka kenan idan muka duba jeren giyar dangantaka ta Sayyidina Abubakar radiyallahu an, za mu ga cewa yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kaka na shidda, shine Murra Ibnu Ka'ab. Wannan kenan abin da ke da alaka da sunansa da alkunyarsa. Bayan haka kuma, saboda girman Sayyidina Abubakar radiyallahu an da ɗaukakarsa a cikin jama'arsa, suna kiran shi da wato da laƙabi masu tarin laƙabobi masu tarin yawa. Daga cikin shahararrun laƙabin da suke kiran shi da shi akwai Al'atiq. Wannan laƙabi Al'atiq, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa ya kira shi da shi, wanda Aisha radiyallahu anha ta rawaito, ta ce wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, "Anta atiqullah minan nar." Ya ce ma Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ana kai ne yantaccen Allah daga wuta. Wannan hadithin Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin sunan nashi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah ya inganta hadithi din. Bayan haka kuma babban malami Hafiz Ibn Asakir a cikin tarihin shi Tarihu Damashq ya kawo dalilai masu ɗan tarin yawa game da dalilin da yasa ake kiran shi da Atiq, ko kuma mutum aka mai lakabi da Atiq. Daga ciki akwai mai kyakkyawar fuska, Larabawa sukan ce da shi Atiq. Haka kuma wanda ya jima a cikin alkhairi da aiwatar da alkhairi sukan ce da shi Atiq. Haka kuma ya kawo ruwaya a cikin littafin shi na Tarihu Damashq cewa mahaifiyar Sayyidina Abubakar radiyallahu an ta kasance ‘ya'yanta suna wabi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka haifi Sayyidina Abubakar radiyallahu an, sai ta ɗauke shi ta je wajen Ka'aba ta ce, "Allahumma hadha atiqullah min al-maut fahafu li." Ta ce, "Ya Allah, wannan ka yanta shi daga mutuwa. Hadha atiquka min al-maut, ka yanta shi daga mutuwa, fahabhu li, ka yi min kyautarsa." To duka dai wannan dalilai in ka tattara za ka ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kai tsaye anta atiqullahi minan nar, haka kuma da sauran cewa mai kyakkyawar fuska Abubakar Siddiq yantacce ne daga wuta kamar yadda manzon sallam ya ce, haka kuma mai kyakkyawar fuska ne, haka kuma ya jima a cikin aiwatar da alkhairi, shine farkon wanda ya musulunta da kuma yadda ya ba da gudunmawa da dukiyar shi wajen wannan addini namu na musulunci. Daga cikin lakabin da ake kiran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da shi akwai As-Siddiq. Wannan ma lakabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi kai tsaye. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisin Anas radiyallahu an yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhud, shi da Umar radiyallahu an da kuma Uthman. Sai dutsen Uhud ya ɗan girgiza, wato ittaraba farajifa bihim, sai ɗan girgiza da su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Uthbut Uhud, ka tsaya ka daina wannan girgiza din. Fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan." Dan akan ka akwai annabi da Siddiq da shahidan. Siddiq din mubalaga ce ta sidiq, mai yawan gaskiya. Shi yasa Imam al-Hakim ya fitar a cikin Mustadrak nashi cewa daga cikin dalilan da yasa ake kiran sa da as-siddiqu saboda sauri da na gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da aka yi tafiyar dare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Wasu daga cikin mutane sun zo sun kawo magana ga Abubakar Siddiq game da cewa kaji abin da sahibinka, abokin tare kai yake cewa an yi tafiya da shi cikin dare daga Baitul Maqdis zuwa, daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda ya dawo kafin asubahi. Sayyidina Abubakar nan take ce, matuƙar ya faɗi wannan magana to ai shikenan, ina gazgata shi da abin da ya fi ma haka nisa, ina gazgata shi game da labarin da ke zuwa Daga sama. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa ake kiran shi Siddiq, bayan wancan wato faɗi da manzon Allah sallallahu ya kira shi da shi cewa Siddiqu. Haka kuma a Sheikh Nasiruddin Albani a cikin As-Sahiha yace Abu Ja'far At-Tahawi cikin Mushkil Athar ya tabbatar cewa dalilin da yasa ake kiran Abubakar Siddiq da wannan lakabi As-Siddiqu, saboda yanda ya riga ya tsere mutane wajen gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafiya da aka yi da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, aka dawo da shi cikin wannan dare kafin asubahi din, ya rige ma duk sauran mu'mini wajen gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ko kaɗan shi da aka faɗi bai wata tababa ba. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ko da ko sauran mu'mini su ma daga baya sukan gazgata, amma Abubakar Siddiq ya riga ya tsere musu. Shi yasa za ka ga daga cikin ƙwararrun mawaƙan Larabawa sun yabe shi da wannan suna As-Siddiqu a cikin baituka na waƙa, kamar Abu Mihjan Al-Thaqafi yake cewa wa summita siddiqan wa kullu muhajirin siwaka yusamma bismihi ghayra munkari, sabaqta ila al-islami wallahu shahidun wa kunta jalisan fil arish al-mushahhari. Kaga sai ce mashi wa summita siddiqan, wato ana kira ka da suna Siddiq mai yawan gaskiya. Haka kuma Al-Asma'i shi ma a cikin waƙen yaban da yawan Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya ce walakinni ahabbu bi kulli qalbi wa a'lamu anna dhaka min as-sawabi Rasulallahi was-siddiqa hubba bihi arju gadan husnal ma'abi. Yace tabbas ni ina so da dukkan zuciyata, kuma na san wannan soyayyar da nake tabbas daidai ce. Ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Al-Asma'i yace a cikin wannan baiti, wannan soyayya ina fatan in samu kyakkyawan makoma da ita a ranar tashin alkiyama. Haka daga cikin laƙubar da ake kiran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, akwai laƙabin da Allah subhanahu ta'ala ya kira shi da shi a cikin Alƙur'ani mai girma, shine As-Sahib, wanda Allah yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم. Kaga Allah ya ce idh yaqul li sahibihi, wato aboki kai tsaye kira shi da sahib. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba yace yana ga cikin mafi girman falala manqaba abin yabo na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wannan kiran da Allah subhanahu wata'ala ya ce mishi as-sahib, wato abokin tarayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha kuma ya ce a nan cikin aya din wanda ake nufi da as-sahib din shine Abubakar ne Siddiq, ba tare da wata jayayya ba, babu wani mai jayayya. Shi yasa ya kawo hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hadisin Anas, hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, yace ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Me yi tsammanin ka, wato zamu zo a cikin maganar ghar lokacin da suke cikin kogo, a lokacin da shi Sayyidina Abubakar ya damu sai ce ma dhannuka bi ithnaini, manzon sallallahu ya ce mishi ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Haka kuma daga cikin lakabin da ake masa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wato ake kiran shi da shi saboda girman matsayinsa da ɗaukaka shi a cikin jama'a shi, akwai khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo shi a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, yake cewa musulmai sun ma Sayyidina Abubakar laqabi da khalifatu Rasulillah, wato kai tsaye suna ce mishi halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ma daga cikin lakabin da ake mishi Al-Awwahu, wato Al-Awwahu. Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ya ce a cikin Al-Isaba, ya ce wannan lakabi din babban malami rahimahullah Ibrahim an-Nakhai shine yake kiran shi da wannan, wato ya ce ana kiran Sayyidina Abubakar da wannan lakabi li ra'fatihi, saboda tausayin shi. Kaga dukkan wannan laƙuba na Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu suna nuna girman matsayin shi da ɗaukakar shi da tausayin shi radiyallahu an, Allah kala masa yarda.
To Allah ya saka mana da alkhairi a bisa wannan doguwar abu insha Allah. To sai abin da ya danganci haihuwa, yadda akwai buƙatar mu san daga shekara ta nawa zuwa ta nawa aka haife shi, kuma mu san lokacin da ya aure, matansa nawa da kuma 'ya'yansa nawa. Wannan tun kafin san kafin zuwan musulunci. To muna son kaɗan mana bayani akan wannan shi ma.
Na'am. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dangane da lokacin da aka haife shi, Malamai ba su yi saɓani ba kan cewa an haife shi bayan shekarar giwaye. Malamai ba su yi saɓani ba, kamar yadda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqatul Kubra na shi. Malamai ba su yi saɓani ba. Inda malamai suka yi saɓani bayan amul fil da wace mudda da wace shekara. Wasu daga cikin malamai suna cewa bayan amul fil, wato shekarar giwaye, da shekara 2. Wasu kuma daga cikin malamai suna cewa da shekara 2 da wata 6. Wasu kuma ba su haddade watannin ba. Ma'ana dai babu taba ba an haifi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bayan shekara, wato bayan shekarar giwaye, ko ya kasance da shekara 2 da wata 6 ko kuma da shekara 2. Kai tsaye kuma sai mu je wajen usra din shi, kamar yadda malam ya tambaya, wato ma'ana iyalansa. Kamar yadda ya gabata mun ce mahaifin shi sunan shi Uthman, mahaifin shi sunan shi Uthman Ibnu Amir Ibnu Amr Ibnu Ka'ab, wanda ake ma alkunya da Abu Quhafa, wanda ya musulunta ne ranar Alfat, ranar da aka yi fathu Makka.
Shi baban na
Shi baban shi. Haka kuma mahaifiyarsa ita ce abin nan, ita ce Ummul Khair, kamar yadda ya gabata, Salma binta Sakhrin, Salma binta Sakhrin.
Alkunyar ta ita ce Ummul Khair.
Amma alkunya ita ce Ummul Khair.
Ita ce mahaifiyar Abubakar.
Na'am. Ita ce mahaifiyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ita ta musulunta da wurwuri.
Ta riga shi.
Ta riga shi, wato baban Sayyidina Abubakar musulunta.
Mijin nata kenan. Mijinta kenan ko?
Wato mijinta kenan.
Baban Sayyidina Abubakar ɗin.
Kwarai kuwa. Sannan shi na taƙaice dai ita abin nan ta sunan mahaifi, sunan kakanta kenan Amir ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taymin ibn Murra. Sannan sai abin da danganci mata na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da 'ya'yan shi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu Allah ya yalwata shi, ya azurta shi da yawan mata, wato ya ɗabbaka wannan sunna din. Haka kuma ya Allah ya azurta shi da 'ya'ya masu albarka dukkansu. Daga cikin matan shi akwai Qutailatu bintu Abdul Uzza ibn As'ad ibn Nadr ibn Malik, ita ce mahaifiyar Abdullah da Asma. Sannan kuma daga cikin matan shi akwai Ummu Ruman bintu Amir ibn Uwaymir ibn Abdul Shams, ita ce mahaifiyar Abdurrahman da kuma Aisha radiyallahu anhuma, Allah ya su gaba ɗaya. Da kuma daga cikin matan shi akwai Asma'u bintu Umaisin ibn Ma'ad ibn al-Harith ibn Ghanam, ita ce mahaifiyar Muhammad ibn Abi Bakar. Ha kuma akwai Habiba bintu Kharija, ita ce ta hudun kenan, ibn Zaid ibn Abi Zuhair, wadda ita ce mahaifiyar Ummu Kulthum, wadda ita wannan Ummu Kulthum din Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya rasu ya bar cikin ta, wanda daga baya aka haife ta. Wannan shine abin da ya danganci iyalan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Kenan ‘Ya'yansa bakwai kenan ko tun daga biyu,
Kaga 'ya'yansa ga Abdullah, ga Asma, ga Aisha, ga Abdurrahman, ga kuma Muhammad ibn Abi Bakar, ga Ummul Kulthum.
ga Aisha, Abdurrahman, Shida kenan.
Kaga shidda kenan, matan shi huɗu.
Matansa huɗu. Hai dai Allah saka da alkhairi. To malam, wannan abin da ya danganci aurensa kenan.
Na'am.
Mun san kuma tunda akwai ɗan tazara tsakanin su wajen haihuwa da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Amma mun san dukkanin sun yi tarayya na wani zamani kafin musulunci, bi ma'ana kafin annabta.
Na'am. Na'am.
Yanzu zai kyau masu kallon mu da sauraron mu kaɗan ba su koda a gajarce ne rayuwar manzon Allah kafin rayuwar Sayyidina Abubakar kafin zuwan musulunci.
Na'am. Na'am.
Kafin cin da ke ku wannan rayuwa ita za ta haska mana muga cewa ya yake kafin ma addinin ya zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan za mu gane alamun mutan ƙwarai shine cewa za ka ga asali da ba za a same su a matsayin mutanen banza ba.
Na'am.
Ko ba addini a tare da su, za ka same su mana da muru'arsu da mutuncinsu da yakanarsu.
Na'am. Na'am.
To yanzu zan san kaɗan ba mu tsokaci hayatuhu qabla al-islam.
Na'am.
Ka gane ko? In ka gama kuma sannan maka tambaya ta gaba wadda ita kuma za ka ɗan fito mana ma'ana da ya karɓi musulunci da sauransu.
Na'am.
Allah samu dace.
Ko shakka babu, masu kallo, masu saurare, rayuwar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu tun daga zamanin jahiliya, wato kafin zuwan musulunci, rayuwa ce wadda take kyakkyawar rayuwa. Ya kasance a cikin wannan zamanin jahiliya cikin maɗaukaka a cikin wannan ƙabila tashi ta Qurayshawa. Yana da falala. Falalarsa ba ma iya ƙidaye ta, ba ka iya ƙirge ta, kamar yadda babban malami ya ce Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqatul Kubra na shi. Ya shahara da abubuwa da dama a wanda aka san shi da shi, wanda suke na falla tun zamanin jahiliya, tun kafin zuwan musulunci. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shahara da su akwai al-ilmu bil ansab, wato ilimi na sanin dangantaka, wanda ilimi ne mai wahalar gaske, sai dan baiwa Allah ke bashi wannan ilimin. Allah subhanahu wataala ya ni'imta Sayyidina Abubakar da wannan ilimi.
Shi yasa ya kasance ya fi kusan kowa sanin wannan ilimin ansab din, wato na dangantaka. Imam Muslim ya fitar a cikin sahihinsa a hadisin da Aisha radiyallahu anha ta rawaito, manzon sallam yake cewa inna Ababakar a'lamu Quraish bi ansabiha. Sayyidina Abubakar shine yafi Qurayshawa sanin dangantaka. Kaga kenan wato ta fuskar ilimi tun zamanin jahiliya wato yana da wani kasu, wato ya kai kololuwa ta fuskar ilimi, Allah ya kara masa yarda. Daga cikin abin da kuma ya shahara da shi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu tun zamanin jahiliya, wato ba ci ma zaune ba ne, ya kware wajen kasuwanci. Wannan kwarewar shi da kasuwanci da kuma yanda yake kyautata wajen kasuwancin da riƙe amanarsa, shi ya ja mashi ya kasance jama'a na ƙaunarsa. A lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato zuwan musulunci, a lokacin sayyidina Abubakar jarinsa na kasuwanci ya kai dirhami 40,000 radiyallahu an. Amma lokacin da ya shiga musulunci ya dinga yanta musulmai wanda ake azabtar da su, ya dinga bayar da gudunmawa ga addinin musulunci, inda shine farkon wanda ya fara karɓar addinin musulunci. Zamu zo mu tattauna kan wannan. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bai iso Madina ba, wato bai hijira iso Madina ba sai da dirhami 5 kaɗai, 5,000. Kaga kusan 35,000 ya ciyar da su wajen ɗaukaka addinin musulunci, wajen yaɗa addinin musulunci. Haka kuma daga cikin abin da ya shahara da shi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a zamanin jahiliya tun kafin zuwan musulunci, mutum ne wanda yake saboda kyakkyawan mu'amalar shi mutane wato al'umma da suke tare da shi Qurayshawa da sauransu suna matuƙar ƙaunar shi a zuciyarsu, suna matuƙar wato mutum ne wanda ake zuwa ya ba da taimako, mutum ne wanda Allah ya sanya mutane ƙaunar shi a cikin zuciyarsu saboda kyakkyawan halayensa. Shi yasa akwai hadisi mai tsawon da Imam Bukhari ya kawo na Ibn Daghina lokacin da Sayyidina Bakar zai hijira, da ya haɗu da Ibn Daghina wanda shine Sayyidul Qara, shugaban wannan wato kabila ta Qara. Ibn Daghina ya haɗu da Sayyidina Bakar ya ce mishi zai hijira, ya ce mishi mithluka la yakhruj wa la yukhraj, irin ka Sayyidina Bakar ai bai fita ya ce ya bar inda yake ko kuma a fitar da shi. Ya ce dalili kuwa kai mutum ne wanda taksibul ma'dum wa tasilur rahim wa tahmilul kalla wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Yace saboda kai mutum ne wanda bai da shi kakan bashi, kana sada zumunci, wanda ke wato mara wanda mara shi kana ɗauki nauyin wanda yake mai rauni, sannan ka kasance kana taimako wajen duk abin da ya faru na gaskiya, kana ba da gudunmaka a wannan, kuma kana girmama bako. Kaga sai siffanta shi da irin abin da Khadija radiyallahu anha ta siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da aka farkon fari manzon sallam wahayi, ba tare da cewa kuma a lokaci guda ba ne. Kenan tun sadda sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya taso, wato suna kamanceceniya ta fuskar kyakkyawan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwan musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tun kafin a fara yi mishi wahayi kowa ya san shi da amana da gaskiya da irin wannan kyawawan ɗabi'un. Shi yasa haka abokin shi, babban abokin shi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, babban wanda suke tare da shi, ya zamanto shi ma yana da irin wannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Daga kuma cikin kyawawan ɗabi'un shi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, bai taɓa shan giya ba tun jahiliya, tun zamanin jahiliya. Haka ma bai taɓa yin sujada ga wani gunki ba tun zamanin jahiliya. Wannan kuma Aisha radiyallahu anha ita da kanta tana cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bai taɓa yin ma wata waƙa ba, saboda wato kamar yaƙi ya guje ma wannan waƙe din duka dan kare muru'a din. Haka a jahiliya ko bayan ma musulunci. Haka ta ce shi da Sayyidina Uthman radiyallahu anhuma da kansu sun hana kansu shan giya tun jahiliya. Kaga wannan wato tun kafin a hana su din su sun hana kansu, saboda mutane ne manya masu wato kare mutuncinsu. Haka kuma an ce da sayyidina Bakar Siddiq radiyallahu anhu a cikin taron sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin ya taba shan giya a cikin jahiliya? Shi da kanshi ce a'udhu billah, ya ce ina neman tsari da Allah. Aka ce dan me? Yace kuntu asunu irdi, ina kare mutuncina, ina kare wa ahfazu muru'ati, ina kare kimata mutuncina. Yace saboda wanda ya sha giya, fa inna man shariba al-khamra mudayyan li irdihi wa muru'atihi, zai wato bata mutuncin shi. To wannan kenan game da abin nan. Sannan kuma game da cewa bai taba yin sujuda da ga gunki ba, Wannan Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Tarihul Khulafa cewa bayan ya yi bayani ga cewa bai taɓa shan giya ba, haka bai taɓa kuma yin sujuda ga wani gunki ba. Akwai lokacin da baban shi Abu Quhafa, kafin ya musulunta kenan, ya ɗauko shi ya kai shi gurin gumaka. Da ya kai shi ya nuna mishi ce wannan su ne alihatu, wato wanda ababen bautarka. Shikenan bayan ya rabu da shi ya ƙyale shi, sai Sayyidina Bakar radiyallahu anhu ya ce musu, ya ce ma wannan gumaka din, to yanzu ku ciyar da ni. Shiru, ba sa iyawa. Sai kuma ya ƙara ce musu ku tufatar da ni. Ba abin, ba wani mai da wato ba magana tufatarwa da ba sa iya komai. Shikenan sai ɗauki dutse ya jefe su, sai suka faɗi, sai wuce ƙyale su, bai ko kaɗan bai bota musu ɗin ba. Kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqihu. Kaga tunda ya kasance tun zamanin jahiliya yana da kyawawan ɗabi'u, to abu ne mai sauƙi idan musulunci ya zo ya kasance shi fi kowa kyawawan ɗabi'u, idan ya zamanto ya kyawawan ɗabi'u. Saboda haka shi yasa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa cikin Minhajus Sunna, yake cewa ba a taɓa samun cikin Qurayshawa ba wanda ya aibanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da wani aibi, ko kuma ya tauye shi, ko kuma ya kaskantar da shi, kamar yadda suke saurin wato raunana daga cikin mumini, shi ba a taɓa samu ba. Shi sai na Abubakar bai da wani aibi gare su, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa bai da wani aibi gare su su Qurayshawa sai imanin shi da yi da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani aibi a gurin su sai ya wato imanin shi da kuma yadda ke umarta da ayi imani din. Saboda haka shi yasa ba a taɓa samun wanda ya zarge shi ba, ba a taɓa samun wanda ya munana mishi ba, saboda kyawawan ɗabi'un shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda gaske shi da amanarsa.
Allah ta malam. Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma.
Duk da na san abin bai kare ba, amma za mu dan karɓi sako insha Allah. Za mu dawo kuma da masu kallon mu da sauraron mu dan ba mu minti da insha Allah.
Na'am.
Wannan mana mu dan sha. So ake mu ci gaba? A'udhu billahi samiil alim, assalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da babban malamin mu Malam Salisu Salihu Suleiman Funtuwa. Algaba ta malam, muna magana dangane da wannan babbar shaksiya ta khalifa na farko a musulunci, sahabi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Ka mana bayani da waye sai na Bakar, haihuwarsa, nasabarsa, kunyarsa, alƙabunsa, haihuwarsa da kuma usurarsa baki ɗaya, da wani ɓangare kaɗan na rayuwarsa kafin musulunci. To yanzu babban abin da muke so mu shiga, mu ji yadda ya rungumi musulunci da da'awarsa da kuma hijirarsa tare da manzon Allah. Ka san wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Mu je tunda ka hasko mana kaɗan ga rayuwarsa kafin addinin Islama. To ya aka yi da musulunci ya zo, ya aka yi karɓi musulunci, wace gudunmawa ya ba wa musulunci wajen yaɗa shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah samu dace.
Kamar yadda ya gabata, irin yadda muka ji kyawun ɗabi'un Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu tun jahiliya, to ko shakka babu, kamar yadda manzon sallallahu yake cewa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqihu. Zababbun ku a zamanin jahiliya su ne zababbun ku, mafifitan ku a musulunci, musamman in sun yi ilimi. To sai na Abubakar ya haɗa wannan abu gaba ɗaya. Shi yasa tare shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma irin yadda ya tabbatar yake da yaƙinin kyawun ɗabi'un manzon sallam da gaske shi da amanarsa, da manzon sallam ya fara kiran shi da wato ya kawo yi mai da'awa, kira shi zuwa ga musulunci, Nan da nan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya karɓa. Saboda haka shi sa malamai suke cewa shine farkon wanda ya musulunta a cikin wato wannan al'umma ta musulmai, musamman maza. Ibn Kathir rahimahullah ya faɗi a cikin Albidaya wani ya cewa farkon wanda ya musulunta a cikin maza wanda suke al'ahrar shine Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Sannan kuma ya kafa hujja da abin da ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari wanda ya rawaito daga Abi Darda, yake cewa a hadisin Bukhari kai wanda yake cewa hadisin da aka samu husuma tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, dukansu kamar yadda muka sani a aqida Ahlus Sunna jama'a ba masumai ba ne, ɗaiɗaikun sabai ba aqida Ahlus Sunna jama'a ba wai masumai ba ne, za a iya samu abu na mutuntaka. To an samu wannan husuma din wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi fahimci kamar an bata ma Abubakar radiyallahu anhu rai. Saboda haka ya ce inna Allah ba'athani ilaikum faqultum kadhabt wa qala Bakar sadaq wa wasani bi nafsihi wa malihi fa hal antum tarikuni fi sahibi marratayn fama udhiya ba'daha. Yace Allah subhanahu wataala ya aiko ni, kuka ku karan farko ba ku gazgata ba, kuka musunta. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya gazgata, shi ba taɓa samun yayi wani tirjiya ba ko kaɗan.
Rawa ba.
Sannan kuma manzon sallallahu yake cewa wasani bi nafsihi wa malihi, sannan ya taimaka mini, ya kwantar min da rai, ya ɗebe min wato wani takaici da dukiyarsa da kansa. Yace shin ba za ku ban min sahibi ba, abokina? Rawun hadisi ya ce tun daga sannan ba a ƙara cutar da shi ba. Ya faɗi haka manzon sallallahu sau biyu, ya ce fa hal antum tarikuni sahibi, ba za ku ban min wanda yake wannan abokin nawa ba. Wadda wannan Ibn Kathir rahimahullah ya ce wa hadha kan nassi ala annahu awwala man aslama radiyallahu an, cewa wannan kamar nassi ne cewa shine farkon wanda ya musulunta, Allah ya ƙara mashi yarda. Wannan Ibn Kathir ya faɗi a cikin Albidaya wan Nihaya. Shi yasa za mu ga da dama daga cikin wato magabata akwai wanda suka tafi kan cewa lalle shine farkon wanda ya musulunta, duk da Ibn Kathir yayi jam'i a cikin Albidaya wan Nihaya cewa farkon wanda ya musulunta a cikin mazaje al-ahrar shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yace a cikin mata kuma ita ce Khadija radiyallahu anha, a cikin kuma da suke kanana shine wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu, haka kuma a cikin wanda suke mawali wato yantattun bayi shine Zaid bin Haritha. Amma Ibn Kasir ya ce dukkan waɗanda aka isa gabata, Sayyidina Khadija radiyallahu anha, Sayyidina Ali radiyallahu an da kuma Zaid bin Haritha, ya ce musuluntar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi fi amfana, ita fi amfana, saboda yanda Allah ya hore mai dukiya ya taimaka manzon Allah sallallahu alaihi, ya ba da gudunmawar shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyar shi da kanshi. Shi yasa Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa farkon wanda ya musulunta a cikin wato a cikin wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai ya karanto wato baitin Hassan bin Thabit wanda kamar ratha ne, yake cewa idza tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakr bima hamala bima fa'ala khairal bariyati atqaha wa a'dalaha illa an-nabiyya wa awfaha bima hamala الثاني اثنين المحمود مشهده وأول الناس حقا صدق الرسل. Haka wani yake cewa wa awwalan nas durran saddaqa rusula, mana kaga sai nuna cewa wa awwalan nas haqqan saddaqa rusula shine farkon wanda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a cikin diwan Hassan bin Sabit akwai cikin wannan baituka cewa wa Thani ithnaini fil gharil munifi wa qad tafa al aduwwu bihi id sa'ada al jabala wa kana hibbu rasulillahi qad alimu min al bariyati lam ya'dil bihi rajula wa asha hamdan li amrillahi muttabi'a bi hadi sahibihi al madi wa man taqala. Ma'ana Sayyidina Abubakar ya kasance masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk cikin al'umma gaba ɗaya ba wanda ya kamar shi in ka cire annabawa da sauran manzanni. Ha kuma ya rayu ya wato cikin gode ma Allah subhanahu wataala da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan dai shi ke nuna cewa lalle shine farkon wanda ya fara musulunta, Allah ƙara masa yadda. Sai kuma ta fuskar da'awa, daga musulunta shi sai na Abubakar radiyallahu anhu bai tsaya ba kawai ya ce shi musulunci shi kadai zai amfane shi, kamar yadda ya gabata ya ci gaba taimakon addinin musulunci dukiyarsa.
Alga ta malam.
Na'am.
Tambaya nan shine.
Na'am.
Kai mana bayanin yadda ya musulunta.
Na'am.
Shikenan bayan ya karɓi musulunci mubasharatan kai tsaye, bai tunkari wata matsala a hannun wasu daga cikin mazaunansa ba?
Na'am. Na'am.
Ba wani abin da ya tunkara na da'awa ko na kyama ko na takura ko na wani abu?
Na'am. Na'am. Kamar yadda muka sani, sunna ta da'awa. Tun da ya anshi musulunci, yana amsa musulunci, ya ci gaba da da'awa, bai ɓoye addinin musulunci ba. Saboda haka farko da yadda musulunci ta so a cikin garin Makka, akwai wato tunda musulmai suna ba su yi ƙarfi ba a lokacin, akwai takurawa da kuma matsantawa ga wato kafirai na Quraysha lokacin da suke a wannan lokaci, musamman ma irin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da suke da an san su manya ne, wato kuma suna da dukiya, kuma an san kyawun ɗabi'un shi, lalle zai taimaki addinin musulunci. Shi yasa wanda suke wato ba musulmai ba a wancan lokacin sun ji takaicin wannan karɓar musulunci na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sun takura mashi matuƙar takurawa. Saboda haka Sayyidina Abubakar duk da haka ya ci gaba da jajircewa wajen wato kira ga addinin musulunci, wanda a hannun shi akwai mutane dama wanda suka musulunta. Daga cikin manyan sabon manzon sallam akwai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, irin su Zubair ibn al-Awwam, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Talha ibn Ubaidillah. Dukkan su ya zo da sojan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Duk wannan baki ɗayansu a hannun suka musulunta?
A hannunsa suka musulunta, ya zo da sojan manzon sallam suka karɓi musulunci. Haka kuma irin su Uthman ibn Maz'un, haka kuma irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, haka irin su Abu Salama ibn Abul Asad, haka irin su Al-Arqam ibn Abi Arqam, dukkan su ta hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu suka musulunta.
Suka musulunci.
Kuma tabbas wato tunda da'awa ya ci gaba da yi, akwai muzanta da dama wanda ya ci gaba, wanda aka dinga yi mishi, wanda za mu zo nan gaba, wanda har ta kai ga wato ya yi himmantu da hijira. Sannan kuma bayan wannan da'awa din kuma ya dinga yantar da wasu wanda suka musulunta, wanda wato kafirai a wancan lokacin suka dinga muzanta musu, kamar irin su Bilal wanda ya yance shi a gurin shugaban shi Umayya ibn Khalaf. Haka kuma bayan shi ya yanta wato kusan bayi shidda, ya karɓe su saboda musuluntar su, kamar su Amir bin Fuhaira, wanda shi wannan ya yaƙin Badar, sannan kuma ya yaƙin Badar, bayan nan kuma ya rasu a yaƙin da aka yi Bi'ir Ma'una, a nan yayi shahada.
Shi Amir ɗin ko?
Haka kuma irin su Ummu Ubais, duka ya yanta su. Haka irin su Zinnira. Ita wannan Zinnira din, lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yanta ta, to sai Allah ya jarrabe ta, idan ta samu matsala. Shikenan sai suka rinka cewa to ai Lata da Uzza su saboda ta bar su shi yasa ta samu wannan matsala din. Shikenan ta ce ƙarya ne, Lata da Uzza saboda musulunci ya shige ta, ba sa amfanar da komai, ba sa iya cutar da komai. Haka irin su
Kuma me yasa in dai haka ne ba su ci ragowar ba?
Me yasa ba su ba su rago wanda suka sai ita kaɗai bai
Su ci ragowar wanda suka bar. Eh, eh, kuma ita ma ai da inda hakan da sai su mata abin da ya fi wannan cutar.
da hesi mata hesi kashe ta ma gaba ɗaya, ba su tsaga taɓa ido ba.
Ya to ka gani ka gani?
Haka kuma irin suna Hadiya da kuma Etta, dukkan su wannan sun musulunta a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Haka kuma ta ita ma baiwa ta cikin Bani Mu'ammil, ita ma wato ta ya yantar da ita radiyallahu anhu. Duka wannan na nuna irin babbar gudunmuwar da wannan babban sahabi radiyallahu anhu ya bayar a cikin wannan addini namu, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Ya bayar. Allahu akbar. To wannan abin da ya danganci da'awarsa kenan ko?
Na'am.
Da kuma ƙoƙarin yaɗa addini, tun daga shi yanzu ka mana bayani kusan in ka cire Sayyidina Umar ko kusan wannan al'asharatul mubashshiruna bil janna kusan duk shi
Na'am. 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 Mafi ɗaukacin su mun lissafa cewa na'am,
eh, kamar yadda ka lissafo, kusan shi ne ɗaya daga cikin wanda ya musu sanadiyar musulunta su.
suka shiga musulunci su.
Sayyidina Usman, Talha, Zubairu da sauransu, kamar yadda ka kawo, ba ƙaramin daraja ba ce ba sosai.
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan ba ƙaramin manƙaba ba ce, daraja ce babba.
Sannan baya kuma ga irin bayi da ya ‘yanta wanda wasu ana azabtar da su, gashi dai ka lissafa mana wajen su Zinniran nan da makamantansu, irin su Bilalu.
Ga bayi. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Kaga kenan wannan sai yake nuna mana cewa ashe bayan suhuba da irin yadda a karan kan yadda manzon Allah yadda ya ba manzon Allah gudunmawa, musamman ta ɓangaren ma'ana kwantar da hankalin manzon Allah, da yadda ya zo ya mara masa baya aka yi wannan hijira, ya zama yana tare da shi a wannan hijira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ashe gefe guda kuma ga wani aikin kuma daban, alkhairi akan alkhairi bayan wancan ɗin kenan.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Kuma wanda yake nuna mana ashe cewa kenan shi ilimi bayan ka yi shi, ka yi aiki da shi, kuma akwai buƙatar menene?
Tabbas. Na'am. Sai akwai buƙatar yaɗa shi.
Akwai buƙatar yaɗa shi.
Ƙwarai kuwa.
Ashe alkhairi ba zai gama cika ba in ka ilimanta ilimi, ka yi aiki da shi, kuma sai ka yaɗa.
Sai ka yaɗa shi. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kenan bayan neman ilimi to akwai buƙatar ka yi aiki da ilimin, sannan kuma ka yaɗa shi zuwa ga 'yan uwanka.
Ka aiki da shi. Ka yaɗa shi zuwa ga 'yan uwanka.
Wannan shi zai sa ma'ana ya zama ka cika kowane ɓangare na harkar neman ilimi ko?
Shi kenan. Ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka malam alkhairi. To malam, wannan abin da ya danganci wannan kenan.
Allahumma. Na'am.
To muna son kaɗan ba mu kuma kissa kaɗan, tunda mun ga rayuwarsa jahiliya, gashi ya musulunta, ga waɗanda ya sanadiyar Rungumar addinin su na musulunci.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma Allah ya taimaka duk manyan mutane ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka bane ba? Wanda akwai waɗanda ma suka samu aljanna kai tsaye a duniya ma, ba su ma je lahira ba. To ya ɓangaren kuma hijira?
Na'am.
Muna so ka dan ba mu haske shi ma dangane da hijirar manzon Allah, tun daga yadda suka fito daga garin Makka, suka shiga wannan kogo, suka yi kwanakin su guda 3, sannan kuma suka sake ɗaura mara har suka tafi Madina.
Na'am.
To shi muke so malam dan ba mu haske akai.
Tayyib. Kafin mu shiga wancan hijira din, a lokacin da a musulunci ya zo daga farko-farko a cikin tarihi, za mu ga kafirai sun ci gaba da musguna musulmai kamar yadda ya gabata, wanda ta kai ga matsin yayi matsi har ya kai ga musulmai suka fara hijira ta farko zuwa Habasha, wanda an yi ta kusan sau biyu. Har shi kanshi sai na Abubakar radiyallahu anhu ya himmatu da wannan hijira din zuwa Habasha, sai ya zo ya haɗu da wannan Ibn Daghina, wanda kamar yadda gabata ya ce irin ka ai ba a fitar da shi, domin kai ka kasance kana sayar da kana sada zumunci, wanda bai da shi kana bashi, kana ɗaukar wanda yake mai rauni ka ɗauki nauyin shi, har kuma kana taimako akan dukkan wasu abubuwa na gaskiya. To wannan yasa sai Abubakar radiyallahu anhu ya koma, da ya koma gidan, wato ya koma ya ce shi Ibn Daghina, ni na ɗauki inni jarul laka, mana mujar, na ɗauki wato zan tsare ka, kana wato zaka zauna a matsayin kamar karkashi na, mana kamar zan ma kariya, zan amintar da kai.
zan amintar da kai,
Shikenan sai je ya ga masu Qurayshawa suka yadda. To bayan nan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda irin imanin shi da ƙarfin yaƙinin shi, sai ya ga kawai bari ya gina masallaci ci gaba da, ba zai iya ɗauka wannan kaskancin ba, sai ya ci gaba da gina masallaci, ci gaba da bauta Allah a fili, wanda ya zamanto Allah subhanahu wataala ya ni'imta shi da takawa da ƙarfin yaƙini, wato tsoron Allah da wato sakankancewa. Shi yasa in yana takatun Alqur'ani ya yawan kuka, shi yasa ƴaƴa na Qurayshawa su zagaye shi suna kallo. Daga nan sai suka koma wajen Ibn Dagina suka ce to kaji fa ina abin da muke tsoro, muna hau tsoron ya fitini ƴaƴayenmu. Wato su a matsayin suna tunanin cewa idan sun musulunta shine fitina. Allah ya tsare mu. Shikenan sai Ibn Daghina Sayyidul Qara ya dawo wajen Sayyidina Bakar radiyallahu anhu ya ce da shi, shin daman ga yanda muke da kai, gashi ni ina tsoron kada fa a ce na saba wannan alƙawari na wannan kariya da na ɗauka taka. Shikenan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce to shikenan ya za a yi? Ya ce mishi ko dai ka bauta ma ubangijinka a ɓoye, ko kuma shikenan na zara hannuna. Ya ce to shikenan na yadda zan ci gaba da bautar ubangijina. Sayyidina Abubakar ya ce na yadda zan ci gaba da bauta ma ubangijina a bayyane sari karara, kuma na yadda da Allah subhanahu wataala ya ɗauki kariyata. Kaga wannan abu ne wanda ke nuna quwwatul yaqin, wato ƙarfin sakankancewa na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da dogaran shi ga Allah subhanahu wataala, da kuma irin yadda yake tadabburin Alqur'ani mai girma, da irin yadda yake da cikakken yaƙini game da Alqur'ani mai girma, ta yadda yana karanta shi har yana kuka, wato yana tasirantar da, yana tasiri da kanshi da kuma yana tasirantar da wani, ta yadda gashi har su kansu sun tsorata kada wai 'ya'yansu su fitina. Bayan nan kai tsaye da matsi ya matsi, sai zamanto ya kama, wato ya kai marhalar da za a yi hijira gaba ɗaya, wato hijira ta Madina. Wannan Imam al-Bukhari Allah ya mishi rahama ya rawaito a hadithin da Aisha radiyallahu anha, wato hadisin akwai isnadin shi zuwa ga Aisha radiyallahu anha, kissa ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Madina, wanda farkon ramari a farko farko shine manzon sallam yace an nuna mishi wato gurin da zai, gidan da zai hijira, yace guri ne wanda yake baina labatain. Shine a cikin hadisin yace wa huma harratan, wato duwatsun da suke, wato tsakanin duwatsun da suke baki, wato guri yana tsakanin duwatsu baki. Da faɗin haka wasu daga cikin sabon manzon sallam sun yi hijira suka tafi wajen jihar Madina din, wasu kuma wanda suke Habasha din su ma tunda sun ji haka suka komo daga hijirar da suke zuwa Habasha, suka wato suka nufi wajen jiha din ta Madina. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi da kanshi yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to yana so shi ma ya hijira zuwa Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mishi ala rislik, ka dan dakata ka yi muhla. Yace ina sa ran za a yi mini izini, ce ina sa ran za a yi min izini. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yace kana tsammanin za a yi ma, kana sa ran za a yi ma izini? Yace na'am. Shikenan ya jira. Baya wata rana Aisha radiyallahu anha wadda ta yi ruwaya hadithin take cewa muna zaune tana gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu mahaifinta. Shikenan sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mu samu ganin shi ba, a lokacin farkon zawali, lokacin zafin rana, musamman wajen da yake da sahara, Ba kowa yake iya fitowa a wannan lokaci din ba. Sai ya zo kuma ya zo ya rufe, wato ya rufe kanshi. Ya zo sannan sai ya nemi izini ya shiga, ya ce ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu cewa waye akhrij man inda ka fitar da wanda ke gurinka. Shikenan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ai ahalinka ne, wato yana nufin da ya shi da kuma mahaifiyarta Ummu Ruman. Shikenan bayan nan sai ya ga Sayyidina Abubakar cewa an mishi izini hijira. Da daman Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu tun da ya ji labarin cewa lalle akwai hijira, ya yi tanajin dabbobi raƙuma guda biyu wanda ya ta kiwata su, wanda a nan take ce manzon sallallahu ya ɗauki guda ɗaya. Manzon sallallahu ya ce bi thaman, ya ce biya zan yi. Shikenan sannan kuma sai Aisha radiyallahu anha da Asma su kuma suka yi sauri suka haɗa abinci, sannan wato suka sa shi a cikin mazubi wanda yake na fata. Asma sai ta yaga majanyinta, sai ta kulla bakin wannan mazubin abincin, shi yasa ake ce mata zatun nidaqain, zatun nidaqain. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi tafi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a wannan lokaci har zuwa Jabal Thawr.
To wannan lokacin algata malam, fitattarsu da suka yi da rana suka fita alanan ana ganin su ko kuma da dare ne ko kuma sun dan saya dai haka?
Na'am. A sun dan saya tun da dama ya zo wajen zahira, ko kusan komai a ɓoye aka dinga yin shi, saboda a lokacin kafirai suna cin suna ta kulle kulle. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna ta kulle kulle ko su tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su kashe shi ma gaba ɗaya ko kuma su fitar da shi. To haka dole shi yasa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan tsari, ya zo lokacin da ba abin nan ba, sannan kuma ya fita ma ba a sani ba.
Almuhimmu dai a ɓoye suka sace.
A ɓoye suka abin nan fita zuwa Jabal Thawr.
Wannan Jabal Thawr tsakanin da Makka da nisa ne?
Na'am. Eh, da tazara tsakanin shi da ba da Makka ba nisa sosai.
Amma
Tsakanin shi da Madina ne yake da tazara kenan. Eh, na'am.
abin dama abin da nake nufi daga ai na san kai tsaye da suka fito daga garin Makka ai ba inda suka tsaya sai wannan Jabal Thawr ɗin.
Na'am. Sai Jabal Thawr.
Ko ba haka ba ne ba?
Eh.
To nake magana abin ya ɗauke su tsawon lokaci ne?
A bai ɗauke su wani tsawon lokaci sosai ba.
Eh, haka.
Shi yasa kuma a lokacin tunda ba wai tafiya bace mai nisan gaske haka. Sun fi kusa da Makka akan Madina.
Madina.
Shi yasa a lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tafi, akwai ɗan ɗan shi Abdullah, wanda a cikin ruwaya da Aisha radiyallahu anha ta siffanta cewa yaro ne da yake, wato a cikin ruwaya thaqifun ne sannan kuma laqin, wato yaro ne mai hazaka shine Thaqif, laqin kuma wato mai saurin fahimtar magana, mai haddace magana. Shi yasa lokacin da suka shiga cikin Jabal Thawr din, wato cikin gharu Thawr, kogon Thawr din, ya zamanto cewa shi Abdullah yakan zo gurin su ya kwana da sassafe, kwana gurin su da sassafe, kuma sai je musu labari. Ya zamanto sahibul mukhabarat kenan.
Shi Abdullahi ɗin. Shi Abdullahi kenan.
Shi Abdullahi dan dan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan kuma sai wani yantaccen bawa na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, abin nan shi kuma ya zamanto cewa wato yana kiwo. In ya kiwo din da yamma sai ya zo sai ya ba su, wato sai ya ba su madara, ya tatsa musu madara, ya zamanto shine abincin su har dai kusan kwana 3. Sannan kuma bayan haka sai zamanto cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai aka shirya da wani wanda yake khirritan, wato mahir bil hidaya, wato ya san hanya, shine Abdullahi ibn Urayqit, ya kware da sanin hanya. Sai aka shirya da shi cewa bayan kwana 3 zai zo kawai ya wuce da su. To su Qurayshawa a can Makka suna ta shirye-shirye, suna ta tsare-tsaren yanda za su daƙile wannan abu, yanda za su abin nan, har ma suka sanya kyautar cewa duk wanda ya zo da manzon sallam hayyan aw mayitan yana da raƙumi 100. To shine nan Suraqatu bin Malik shi kuma sai ya gurin cewa bari ya cinye tunda ya ji wato kyauta ce garabasa mai yawa.
Walid Shura.
Shine ya biyo san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ikon Allah kuma sai ya dawo yana bai mai kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai iya komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma Qurayshawa sun ji har kusa da wannan jabal, wato gharu Thawr ɗin nan. San a wannan a nan ciki ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a cikin ruwayar Bukhari din yake cewa da wanda daga cikin su ya kalli kasan shi, kafar shi, da ya gamu. Manzon sallallahu alaihi ce mishi uskut ithnanillahu thalithuhuma, mutane biyu wanda na ukun su Allah ne, wato da fuskar taimakon da zai ba su da kariya, ma'iyata ma'una da kariya.
Ma ba laka bisne. Gaskiya ne. To a nan algata malam, za ka ji ana faɗa wasu ruwayat cewa wai da suka zo sun tadda wai ko kurciya ne har ta yi sheƙa ta yi ƙwai a gurin ne da sauransu.
Na'am. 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 Eh.
Me gaskiya wannan ikon?
Na'am. Maganar da kurciya da shekara sauransu, gaskiya malamai suna cewa wannan bai tabbata ba.
Ko gizo-gizo a ce wai gizo-gizo
Bai tabbata ba wannan ruwayoyin ba su tabbata ba. Akwai ruwayoyin amma za ga ba su tabbata ba.
ba su ba su
Kuma za ga malaman tarihi sukan kawo su.
Amma ka koma cikin ingancin sanadin abin zaga hakikatan ba su tabbata ba. Kawai dai sun zo har dab da abin nan, su sai na Abubakar suna ganin kafarsu, wanda shine ma Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa illa tansuru kansurullahu id akhrajahu alladhina kafaru Thani ithnain id huma fil ghar id yaqul li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga la tahzan, kada ka damu, dan ya ga sai na Abubakar ya damu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla.
Hankalinsa ya tashi. To shi ma ana cewa da aka zo shiga kogon, an ce sai da Sayyidina Abubakar ya fara sanya ƙafarsa ne ko wani ɓangare na jikinsa ne a wata kafa a kogon ko menene, saboda ya ammanatar da manzon Allah in ya ga ba wani abin da ya faru sannan manzon Allah ya shiga.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me ingancin haka yake?
Sukan akwai zaga cikin malaman tarihi sukan kawo wannan da kuma cewa a ciki ya ga wani rami wanda ya sa hannun shi da abin nan da ya toshe, wanda maciji dinga sare shi. To gaskiya za ga cikin tarihi, sai dai sanadin su gaskiya na buƙatar murajar tabbatarwa.
To a saran macijin ne bai tabbata ba, ko kuma a ganin ramin sa kafar tahi dan ya samu kariya ga manzon Allah ne bai tabbata ba? Me bai tabbata ba daga ciki?
Eh, ina ga saran macijin shine wanda yake da abin.
Amma cewa akwai kafar dai kuma ya ƙoƙarin wannan ɗinta, a wannan ya tabbata?
Eh, ya shiga din kware kuwa. Shi ma gaskiya na karanta shi tarihi, amma ban da tabbacin cewa ingancin shi.
Haka ne, haka ne.
Eh.
Saboda abin da ya sa muna son ba mutane abin da yake tatacce, ko ba haka ba ne ba?
Eh. Ta shi.
Kuma duk waɗannan daman amfanin waɗannan durus ɗaukar ibar da izat ga mu, ko ba haka ba ne ba?
Na'am. Kware kuwa. Eh. Na'am.
Na farko dai ya ba mu karantarwa, ya ba mu lesson mai ƙwari, sannan kuma abubuwan da ake kawowa na wanda ba su inganta ba a ko da su, a tabbatar da abin da ke shine tabbatacce.
Na'am. Kware kuwa. Eh. Kware kuwa. Na'am.
To malam, wannan shine abin da muke fata a kawo.
To wannan dai shine da dangane da hijira. To bayan nan kuma kaga sai tafiya su zuwa suka karasa zuwa Madina tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sun wato ya yi mishi izini da hijira har zuwa Madina din, wanda gashi ya ɗauki wannan wato khirritan din, shi Abdullahi ibn Urayqit wanda suka tafi da shi.
Eh. Wanda ya musu jagora. To wannan sai dai mu sake neman ka karo na gaba.
To insha Allah ta'ala.
Yanzu lokacin babu yadda za mu ya riga ya cin mana.
Na'am.
Sai dai mu maka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Na'am.
Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Mu kuma da muka saurari wannan jawabai naka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da aiki da wannan abin da aka yi.
Allahumma amin wa antum. Allahumma amin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a madadin babban bakon mu Malam Salisu Salihu Suleiman Funtuwa da ni mai gabatar da wannan shiri Abu Sumayya Uthman Sani Harun nake mana ban kwana, sai karo na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.